Eh, idan ka sako rigar aro wata ran sai kai cirewa.
Ni Mahmud MG nake mai ganga.
Tare da Nasir Hotoro mun yi kira ku yi sauraro masoya. Na lura da zamani riga gare mu ya zamo, duk mai haƙuri a sannu sannu zai sa rigar aro.
Na lura da zamani riga gare mu ya zamo, duk mai haƙuri a sannu sannu rabansa zai riko.
Na lura da zamani riga garin ya zamo, duk mai haƙuri a sannu sannu raban shi zai riko.
Masu tunani kan haka so sun ɗau halin damo. Wata rarrabo zai iske so su je su kinkimo. In ka yi kallon da kasanka a sannu ka zamo. Ɗaukaka tana iya iske ka in ka jure yin dako.
Na lura da zamani riga garin ya zamo, duk mai haƙuri a sannu sannu raban shi zai riko.
Ni ba na tunanin yanki rabon zan sa rigar aro. In ka ji duka kalamai na bai wuce na kirkiro. Rabbi yake bayarwa lokaci ka yunkuro. Ba na tunanin mai kushen sana'ar da na riko.
Na lura da zamani riga garin ya zamo, duk mai haƙuri a sannu sannu raban shi zai riko.
Ko da cikin sana'ar mu waɗansu ba su yi da mu, suna yin kallon ba mu kai ba hakan rabo za ya tadda mu. Allahn da ya yi Hauwa shi ne ya ƙage Adamu. Lokaci da sanda ya iske mu za su so mu taimako.
Na lura da zamani riga garin ya zamo, duk mai haƙuri a sannu sannu raban shi zai riko.
Na lura ko a cikin harkar mu akwai mai ɗan hali. Idan lokacin ka ya zo kai nazari karkabi wa kyalkyali. Rigar aro ce duk wata harka taka a hankali. Ko da akwai ta jikinka na ce gobe wanne zai sako.